Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Ina yi mana marhaban da zagayowa sabon littafin da za mu fara mai suna Ita Ce Sila. Littafin da shahararriyar marubuciyar nan wato Saddiƙa Habib Abba ta rubuta. Ni kuma Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita, zan ci gaba da karanto muku shi a kowane lokaci. Allah ina roƙonka yadda ka ba mu ikon sawa ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Marubuciyar ta fara ɗora alƙalaminta domin isar da saƙonta ta fara da cewa, Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, muke fara dukkan lamari. Allah ka iya mana akan abin da ba za mu iya ba. Allah ka tsare mu daga sharrin mutum da aljan, mugun ji mugun gani Allah ka kiyaye mu. Unguwar ta yi shiru tsit, ba ka jin motsin komai. Sakamakon tsakar rana ce da ta take, sai dai akuyoyin mutane da suke ta kai komo suna ta kuka a tsakiyar layi. Hakan ya ƙara tabbatarwa idan ka duba babu abin da za ka gani face kaji su ma da suke ta tsatsage-tsatsagensu a cikin kwatoci. Ga dukan alamu dai unguwar ta marasa ƙarfi ce. Idan aka yi la'akari daga kwatocin da suke unguwar, kama da yanayin gidajen da suke cikin unguwar. Nishi ne da wani haki mai ɗaga hankali aka ji ya ratso layin. A daidai lokacin da wata mata ta fito daga gidanta, tana ƙoƙarin kai markaɗe hannunta ɗauke da bokitin roba. Sautin wannan nishin ya sa ta juya a firgice, a inda har ta saki markaɗen da yake hannunta ya zube. Waiwayawar da ta yi sai ta yi tozali da wata tsohuwa, ‘yar kimanin shekara 60. Baƙa ce sosai kuma ga ta gajera ga manyan idanuwa sannan tana da manyan mazaunai tamkar an cusa mata biredi. Ita ce take wannan nishi. Fuskar wannan tsohuwa duk ta bubbuna ne a jikinta, sannan kuma ta ɗauko wasu kaya a ƙulle a kanta. Baya ga cewa duk kayan da suke jikinta sun ya galgale sosai. Riƙe take da wannan ƙunshin tsummokara tana gudu. Mamaki ya kama wannan mata, a inda ta tsaya kyam tana kallonta tamkar wadda aka dasa ta a gurin. Sanadin mamakin da take ciki ya sa ta kasa motsawa ta zira wannan mata ido tana ta kallon ikon Allah. Waiwayawar take da wuya sai ta ido huɗu da wasu zaratan matasa majiya ƙarfi. Ɗauke suke da adduna wasunsu kuma da sanduna wasu ma har da wuƙaƙe. Tafa suke suna ta hargagi. Tsoro ya kama ta sosai, a inda ta koma soron gidanta ta laɓe. Da zama ganin matasan nan wa suka biyo. Da kuma gudun kada ita ma su yi mata illa. Katsam sai ta ga giftawar wannan tsohuwa a guje karce. Wannan mata ta riƙe baki cikin mamaki a ranta tana cewa kar dai a ce wannan tsohuwar matar waɗannan 'yan iskan suke bi. Kafin ta rufe bakinta sai ta ga giftawar waɗannan matasan a guje suna bin wannan tsohuwa suna faɗin cewa ga ta ɗin can suna ta ɗure-ɗuren ashariya suna faɗin sai mun ƙaddamar mata. Faɗi suke da ƙarfi wani daga cikinsu yake cewa tsohuwar Najadu, lalatacciyar tsohuwa marar mahimmanci marar amfani a cikin al'umma. Ɗiba suka sake yi a guje suka ruga da gudu suka bi wannan mata.
Ita dai wannan mace da take tsaye mamaki ya yi matuƙar rufe ta, a inda ta kasa gane menene dalilin da ya sa suke bin wannan tsohuwa. Ko da suka wuce sai ta fito ƙofar gida a tsorace, inda ta ci gaba da kallon inda suke, tana kallon ikon Allah, cike take da mamaki. A kan idanuwanta sai ta ga wannan mata ta yanke jiki ta faɗi, tana ta ihu tana kururuwa, tana faɗin, ina mutanen unguwar nan suke ne don Allah, ku taho ku kawo min ɗauki, don Allah ku zo kar su kashe ni, kashe ni za su yi. Tana ta famar kururuwa. Saura ƙiris su cin mata, har matan nan ta ɗora hannunta a ka, gabanta yana faɗuwa kamar wadda aka zo ƙurewa ta yi gulma. Cikin taimakon Ubangiji sai ta ƙara hangowa wannan tsohuwa ta miƙe, yayin da ta ƙara rugawa a guje ta sha wata kwana. Duk da haka matasan nan ba su daina binta ba. A cikin ran wannan mata, inda ta ci gaba da cewa, Alhamdulillahi ba su cin maki ba tsohuwa, Ubangiji Allah ya fitar da ke daga sharrin wannan matasa. Daga nan ne fa sai ta juya kuma ta ci gaba da yi wa kanta wasu tambayoyi marasa amsa. A inda ta kalli bokitin markaɗenta, ta ga ta zubar da markaɗen. Faɗi take a cikin ranta, "O, ni A'i, yau na ga abin mamaki. Wato ita dai duniyar nan da kake gani kowa da irin ƙalubalensa, kowa da irin jarabtar da Allah ya ɗoro masa. Lallai idan baka mutu ba to baka gama kallo ba, idan da ranka tabbas za ka sha mamaki." Wannan tambayoyi da take yi babu wani mahaluki guda ɗaya da zai iya amsa mata, domin kuwa daga ita sai ita a gurin. Tambayar kanta ta yi a karo na biyu, yayin da take cewa, ita wannan wahalalliyar tsohuwa me ta yi wa waɗannan matasa har suka biyo ta suke neman ɗaukar ranta? Tabbas zan so in ji wannan labari, in ji A'i. Wurga hannaye ta yi ta taɓa baki tana faɗin, ko ma dai menene, Allah ya kyauta wannan duniya tamu, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Sai a lokacin ne ta ɗauki bokitin markaɗenta wanda ya kife, inda ta kwakwafe ƙasa wadda ta ɓata mata jikin bokitin markaɗen. Ta ɗauki murfin ta rufe. Ci gaba ta yi da zancen zuci tana cewa, "O, ni a yanzu ya zan yi da Audu, wannan markaɗen da ya zube na san alo tsiya alo danja ce ni da shi. Domin kuwa na ga ta yanda ya haɗa kuɗin kayan miyan nan, tabbas lallai akwai matsala. Amma zan yi masa bayani, idan ya fahimta shi kenan, in kuma bai fahimce ni ba shi kenan. Yanzu dai tabbas na san cewa dole zuwa gidan Sabuwa mai kunu neman rance ya kama ni. Saboda a samu a ci koda da mai da yaji ce, sakamakon yanzu yanda yara suka kusa dawowa daga makaranta, na san dole ne in yanda zan yi in neman masa abin da za su ci. To Allah dai ya kyauta." A'i ta shige cikin gidanta jikinta a mace kamar wadda aka yi wa tsinan na duka. Wasu dattijai guda uku suna zaune a kan benci suna hira gefen wata inuwa. A wannan lokaci ne wannan tsohuwa ta karyo kwana zuwa layin da suke a zaune. Tafe take tana ta famar ihu tana riƙe da ƙullin kayanta har ta ƙaraso gurin da waɗannan dattijai suke ta durƙusa a gabansu. Yayin da ta durƙusa gwiwoyinta a kan cinyoyinta a gaban waɗannan mutane tana ta faɗin, "Don Allah ku taimake ni, kashe ni za su yi, wayyo ni ta ni na shiga uku na lalace, ku taimake ni, kashe ni za su yi." Mamaki ya cika waɗannan tsofaffi guda uku, dukansu suka mimmiƙe suna tambayar ta su waye za su kashe ki, domin a zatansu ko sharri take so ta yi musu. Kafin ta buɗe baki ta ba su amsa, matasan da suke biye da ita sun ƙaraso gurin da makamansu, ƙoƙari suke su far mata.
A inda waɗannan dattijai suka kakkare suna tsawatarwa suka hana. Ɗaya daga cikinsu da ya fi zaƙewa ne ya ƙwace addar wani daga cikinsu yana faɗin, haba yaro, ba ku da hankali ne? Me wannan tsohuwar Allah ta'ala ta yi muku kuke neman ku hallaka ta? Me ta yi muku za ku kashe ta? Ba kwa gudun fushin Allah subhanahu wa ta'ala a kanku? Ba ku da masaniya cewa manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce ku girmama furfura ko da ta kafiri ba ce? Me yasa kuke ƙoƙarin sai kun kashe ta? Ɗaya ne daga cikin matasan ya yi magana, inda ya zaro ido yana hura hanci yana zazzaro ido tamkar mamaciyar kurar da ta ga nama. Yana magana ne cikin nuna zarra yana ciccije baki. Faɗi yake yana cewa, dattijo da ka san wannan wace ce, da tuni ka miƙo mana ita mun ƙaddamar mata. Wannan tsohuwar da kake gani barin irinsa a doron ƙasa babbar masifa ce. Mamaki ya kuma kama dattawan nan a inda suka yi shiru na ɗan wani lokaci. Sun yi shirin ne sakamakon nazarin maganar wannan matashi da ya faɗa musu. Can sai ɗaya daga cikin dattijawan nan ya numfasa. Dafa kafaɗar mutum biyu ya yi daga cikin matasan nan, yana musu magana cikin rarrashi yana faɗin, duk da ba mu san me ta yi muku ba, muna roƙonku don Allah don annabi ku yi haƙuri ku ƙyale ta, ku bar ta ta tafi ko don darajar tsufanta. Ɗaya daga cikin matasan ya sake zaburowa yana ihu yana wasa wuƙa. Faɗi yake cikin maganarsa da hargowa, yana yi yana rantsuwa yana faɗin tabbas yau sai na sha jinin wannan matar. Faɗi yake yana cewa tabbas yau ko ni ko ita, a inda ya zaburo cikin hanzari ya kai wa wannan mata sara. Dattijan nan suka yi sauri suka tare shi, suna rarrashin shi suna ci gaba da bashi haƙuri. Nan take Tani ta sake fashewa da wani ihu da kuka matsanancin kuka, inda ta ci gaba da roƙonsu tana roƙon don Allah su yi haƙuri, su yi mata rai, su yafe mata abin da ta yi musu. Su ko waɗannan matasa sun ja dinga suna ta huci suna jiran ko ta kwana. Ba su ankara ba sai gani suka yi ɗaya daga cikin dattijan nan yana share hawaye yana faɗin kayya, wannan duniya tamu tana cike da ƙalubale. Allah ina roƙonka ka kyautata ƙarshenmu, Allah ka sa mu kyakkyawar makoma. Ɗorawa yana faɗin yau an ci mutuncin tsufa, mu ma namu tsufan ba mu sanya za ta kasance mana ba. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Juyawa ya kalli matasan nan idanuwansa jajir cike da hawaye yana faɗin, wai ku yara a gidanku babu manya ne? Me yasa za ku rufe idonku muna yi muku magana ku ƙi sauraron mu? Durƙusawa yi a gaban matasan nan yana roƙonsu yana faɗin don Allah don annabi ku yi haƙuri ba don mu ba ku ƙyale ta. Ganin wannan hali da wannan dattijo ya shiga ne ya sa jikin matasan nan kowa jikinsa ya mutu. Wani ne daga cikinsu ga dukkan alama shine jagoransu ya finciki rigar wannan dattijon yana faɗin tashi baba ta wuce mun haƙura ta ci darajarka amma wallahi wallahi ko ba don kai ba da yau sai mun ga bayan wannan tsohuwar. Ci gaba yana faɗin mun ƙyale ta amma za mu ƙyale ta ne bisa sharaɗi. Kafin ya rufe bakinsa cikin marairaita wannan tsohuwa ta buɗe baki tana faɗin menene sharaɗin naku? Zaburowa yana faɗin wallahi azimi idan kika ƙara magana a nan sai na zubar miki da haƙora. Ki bari tsofaffi wanda suka san darajar tsufansu su yi magana baki tsohuwar Najadu ba. Nan take Tani ta zaro idanu sannan ta rufe bakinta fam da sunkuyar da kanta ƙasa jikinta sai ɓari yake tamkar an sa mata mazari. Matashin nan ya ci gaba da magana cikin huci yana cewa, Sharaɗin shi ne, wallahi idan muka ƙara ganinta a kewayen unguwarmu ko muka ƙara jin labari ya ce ya ganta, to wallahi sai dai wata ba ita ba. Har a tashi duniya kada ta sake bin layin eriyar unguwarmu. Matashin nan yana magana yana huci. Wannan dattijo ya kalli wannan tsohuwa ya ce mata, to ke kin ji baiwar Allah, kin amince? Jikinta ni yana kyarma ta ɗaga kai alamun eh, wadda ta kasa samun sukunin yin magana sakamakon sharaɗin da ya gindaya mata. Jin hakan ya sa shi wannan bawan Allah da yake matsayin jagora a cikin su ya yi musu inkiya da hannu alamun su tafi. Hakan kuwa aka yi, suka juya suka tafi ba tare da son ransu ba. Sun juya suna tafiya, waɗansunsu suna ta ƙunƙuni da ƙananun maganganu. Hakan ya sa dattijan cikin fara'a suka ƙwala magana da ƙarfi suna ce musu, mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Ɗaya daga cikin matasan ya juyo ya ce, ba matsala baba, shi kenan. To jama'a, a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku kasance da Algaita Media.